Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 96. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku AA yana son ƙamshi, amma ba irin wannan mai hawa kai tamkar na mahaukata ba. Balle ma ga mace. Shi yasa kaf turaren da Manal ke amfani da su suna masa daɗi da saukar masa da nutsuwa. Musamman ma traditional. Da ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Sallaman Nibras ita ma da nata salon gayin ya sa shi miƙewa ba don ya kammala cin abincin ba. Matsawa ya yi inda Ummu take ya kama hannunta ya sumbata. Ummu, yi min addu'a. Addu'ar ta masa har ma da sauran ‘yan uwansa, sannan ya mata sallamar tafiya. Har ya nufi ƙofa ta ce masa, "Af, auta, na manta. Akwai takardun da baby ta ce na ajiye maka. Suna nan a bedside drawer, na manta ban fito da su ba." Kansa kawai AA ya jinjina mata, a ransa kuwa faɗi yake yi. Lallai ‘yar Ummu ta gama raina ni, ina boss ɗinta a wajen aiki amma ni za ta aike ni na kai mata aikinta? Babu komai, ayi za mu haɗe ne. Da wannan tunanin ya shiga bedroom ɗin Ummu. Saukar idanuwansa a kanta ya sa ya sauke ajiyar zuciya, duk da dai ba wai yana ganin fuskarta ba ne. Sai kuwa ya shiga takawa a hankali har zuwa gaban gadon. Daidai fuskarta ya tsaya cak. Samun kansa ya da zuba ma kyakkyawar fuskarta da ta wani fresh fararen idanuwansa. Yanda ta ɗan turo baki gaba bai ma san ya saki murmushi ba. Sai kuma ya kai duke gaban gadon a saitin fuskar tata. Yatsarsa manuniya ya ɗora a saman labbanta da suka ɗan bushe suka sake takurewa waje guda ya shiga shafawa. Kafin ya janye ya maida a saman goshinta ya gyara mata gashinta da suka ɗan barbaje a saman fuskarta. Duk yanda ya so daurewa kasawa ya yi. Sai da ya ɗan kai labbansa a slow ya sumbaci nata. Sai ko kamar ta san me yake faruwa ta motsa. Idanuwansa ya ɗan rumtse don san baya son ta farka ta gan shi. Sai kuma Allah ya taƙaita abin kwanciya aka gyara. Shi ma miƙewa ya ganin ta ci gaba da baccin nata. Inda Ummu ta ce fayil ɗin yana kai nan ya ƙarasa ya ɗauka. Daga haka ya fito, Ummu kawai ya ce ma bai bai ya ficewarsa. Ko kallo Nuri da Nibras ba su ishe shi ba. Da baya ya dawo, hakan ya sa su duka suka sake kallonsa. Cewa yayi, "Ummu, idan bestie ta tashi please a share min sashin, yayi datti." Sauri Ummu ta kalle shi ta ce masa, "A'a, Bola fa, yanzu ya daina gyarawa?" "No Ummu, na dakatar da shi ne saboda akwai bambancin da da yanzu ko?" Gaskiya haka ne kuma auta. Babu damuwa, za ta share insha Allahu, Allah ibada sa'a. Da amin ya amsa yana wucewa. Ummu ma sai ta miƙe ta banne Brass da Nuri da ke ta faman ‘yar hararar juna. Manal ba ta tashi ba sai ƙarfe 11. Wanka ta fara yi sannan ta fito, babu kowa a sashin sai motsin su Inti a kicin. Kicin ɗin ta nufa suka shiga gaishe ta da girmamawa. Duk da kuwa ta tabbatar za su girme ta. Amsa musu ta da tambayar ina Ummu. Tana sashin Abba da ya dawo babu jimawa. Cewar Joy. Manal ce ta ce, "Oh, Abba ya dawo, bara na gaishe shi to." Daga haka ta fice, hijabi ta je ta ɗauka sannan ta nufi sashin Abba ɗin. Bayan ta yi knocking ta yi sallama. Sai da aka bata izini sannan ta shiga. Yana zaune da matarsa, tunda ta shigo yake mata murmushi. Ita kuwa cike da jin kunya ta zauna a ƙasa kusa da ƙafafuwan Ummu ta shiga gaishe shi. Amsa mata ya da kulawa sosai kafin ya ɗora da faɗin, "Yau ana hutu ko ‘yar Abba? Shi yasa na shiga sashin mamanku kina ta bacci." Murmushi Manal ta cike da jin kunya sai kuma ta juya ta gaida mami da ta cika ta fam. Ko a kwalar rigar Manal don ita a yanzu kallonta kawai take yi. Da ƙarfin hali mami ta amsa mata. Dan cike take tab da takaicin maganar tafiyarta da Ummu take tuntuɓar Abba yanzu. Kuma Abban bai yi wani jayayya ba, addu'ar fatan alkhairi kawai ya musu. Ita kanta Ummu ta yi mamakin sallamawar tasa kai tsaye. Balle mami da sai yanzu ne ma take sanin tafiyar. Ita dai Manal sallama ta musu ta koma sashin Ummu. Bayan ta zauna ta gama breakfast, kitchen ta nufa domin shirya lunch. Wayarta da ke kashe ta kunna. Sai kuwa saƙonni suka fara rigirgen shigowa. YouTube take ƙoƙarin shiga domin duba girki ko za ta ga wani ta yi sha'awa.
Sai kawai ta ci karo da lambar AA ta notification, alamar ya tura mata saƙo. Duk yadda ta so ta share hakan ya gagara. Dole ta shiga WhatsApp ɗin domin duba saƙon nasa. Your hand is soft and it reminded me why you are the one I want to hold on to forever. Iya abin da ya tura kenan da emojin na lasar baki. Da alama kuma tun jiya saƙon ya turo mata. Bayan sun gama cin abincinsu kenan, ko ma ta ce bayan tashinta. Samun kanta ta yi da sakin murmushi ba tare da ta amsa masa ba, ta fito abinta ta shiga YouTube ɗin da ta yi niyya. Girki ta yi masu daɗi tana ƙoƙarin kammalawa Ummu ta shigo. Aiko ta ji daɗin ganin Manal ɗin a kicin. Albarka ta yi ta sanya mata, sannan ta ce ta haɗa wanda za a kai ma AA ofis, ya kira ta. Zai aiko direban shi, shi ya sa ma ta taso nema masa abincin. Ashe Manal ɗin ma ta hutacce ta. Da to Manal ɗin ta amsa mata, ta shiga haɗawa kuma komai yanda ya kamata cike da tsari. Har za ta rufe kulan sai ta tsaya. Cokali ta ɗauka ta rubuta Acici akan abincin sannan ta rufe. Bayan an wuce da abincin ta yi sallah, ta nufi sashin nashi tare da su Inti domin su taya ta gyaran da Ummu ta ce ta je ta yi masa. Yau ɗin sosai aiki ya masa yawa. Sai dai hakan bai hana shi yawan duba wayarsa ba kuma WhatsApp ɗinsa. Shi kansa ya kasa fahimtar abin da yake jiran gani. Sai dai wani sashi na zuciyarsa na tabbatar masa reply ɗin Manal yake jira. Kuma ya ga ta buɗe saƙon kusan awa 2 da ta shige amma babu amsa. Haka dole ya haƙura lokacin sallah ya wuce masallaci. Bayan ya koma ofis babu jimawa direban sa ya zo masa da abincin da ya kiran Ummu. Zama sosai ya gyara domin cin abincin don yunwa yake ji. Yana buɗe kula ta biyu ya ci karo da rubutun da ta yi. Shi da farko ma bai yi zaton abu aka rubuta akan abincin ta hanyar zanawa ba. Sai da ya saka ido sosai da tunanin ko wani ne ya saka hannu ya jagwalgwala masa. Sai kawai ya ci karo da Acici. Shiru kawai yayi yana kallon rubutun, zuciyarsa na faman masa kai kawo. Shi dai ya yi imani wannan ba aikin Ummu ba ne. Amma duk da haka sai ya ɗaga waya ya kiran Ummu ɗin. Sani da aiki ya mata kamar yadda ya saba a duk lokacin da ta aiko masa da abincin. Daga can Ummu ta yi murmushi ta ce masa, "Ai bestinka ce ma ta girka ba ni ba. Sanda ka kira waya na je don na nema maka abinci sai na samu har ta kammala girkin." Godiya dai kawai ya sake wa Ummu suka yi sallama. Ajiye wayar yayi ya sauke ajiyar zuciya. Sai kuma ya murmushi mai nauyi. Samun kansa ya da tsayawa yana kallon rubutun kawai. Daga ƙarshe ya ɗauki wayarsa ya yi hoto sannan ya fara zubawa. Sai da ya gama haɗa komai sannan ya sake ɗaukar wayar, hoton ya tura mata, a ƙasan shi ya rubuta meaning kawai. Manal na zaune a bakin gadon ɗakinsa da ta gyara tsaf bayan ta canza bedsheet ɗin don ita kaɗai ta shigo nan. Su Inti na ƙasa suna gyarawa, wayarta a hannunta suna chat da Walid saƙon ya shigo. Yanzu kan bata buɗe ba, ta notification ta ga abin da ya turo mata wanda ya rubuta. Murmushi kawai ta sake maimaita kalmar meaning ɗin da ya turo a zuciyarta. Daga haka ta ci gaba da firarta da Walid ɗin kawai, ta bar AA a can da kallon waya. Dan ko da ya kammala cin abincin ya koma kan kujerarsa aikinsa kaɗan sai ya ɗauki wayarsa ya duba kamar ɗazun. Amma har lokacin bata buɗe ba kuma tana online. Ransa ya sosu amma ya danne. Daga ƙarshe ma ya kashe wayar ya ajiye. Don da dama iyakar mutanensa ne masu muhimmanci, ko ma ce family ɗinsa ne kawai suke da lambar ɗin. Da yamma ko da ya dawo gidan ya samu sun fita da Ummu. Bai san ina suka je ba sai kuma bai tambaya. Dan sashin mami makin shiga yayi. Kasancewar ya san tana tare da Abba da yayi na a gida. Sai da Fauzan ya dawo sannan suka nufi sashin Ummu ɗin a tare. Sai dai kuma Nuratin da yake gudun su haɗu a sashin mami sai suka same ta a sashin Ummu ɗin kwance tana kallo. Iye kamar ya fasa zaman sai kuma aka yi sa'a su Ummu suka shigo. Din da ya kalli Manal sau ɗaya ya fahimci gyaran kai suka je. Dan idanun mutuniyar sun yi ja alamar ta yi kuka. Kansa kawai ya girgiza yana kallon Ummu. Sai kuma ya kai zaune a kusa da ita, murya a ƙasa ƙasa ya ce, "Ummu, daga ina haka?" "Wankin kai na kai baby, dan na san sanda za ku dawo ka gaji balle ka kai ta."
Aiko an sha daru, ashe har yanzu bata daina kukan wanke kai da kitso ba. Kaga ta ƙi ma yarda a yi kitson sam. Limsassun idanuwansa ya zuba Manal da take taɓa ta fuska. Ita ko ta ƙi yadda ta kalli kowa sai ma Fauzan da ke lallashinta ta kula. Idanunsa ya ɗauke a hankali. Ai ina garan da aljanun kan da suka sauka suka bar ta za ta daina wannan halin. Ya ba mu Ummu amsa cikin sanyin yanayi. Murmushi Ummu ɗin ta yayin da Manal da ta ji abin da ya faɗa ta ballo masa harara. Sai kuma ta miƙe fu ta ɗaki. Ummu ce ta yi murmushi ta ce masa, kaga ka kore ta auta. Ummu, dama mai son yin kuka ne aka jefe sa da kashin awaki kawai. Daga haka ya mai da kansa ya kwantar a kujera. Iya wuya Nuratu ta kawo da iskancin Manal a gidan. Shegiyar yarinya gansamemiya ta zauna tana ma mutane taɓara. Su kuma suna biye mata kamar wasu makafi. Amma ai ta iya zura hannunta a ƙasan tebul tana taɓa maza ko? Ita kaɗai take surutunta a zuciyarta, fuskarta kuma na bayyana halin da take ciki. Da wuri Manal ta yi bacci don kanta ciwo yake mata. Tunda Ummu ta bata magani ta yi bacci. Ita dama ƙarshen taɓa mata kai kenan ai. Musamman idan ba ta so kamar mai aljanu dai ta bakin AA ɗin. Washe gari ta kama ranar tafiya. Shi ma AA bai je ofis ba, amma zuwa 10 ya fita a gidan. Bai dawo ba sai a zahar ya samu Manar har ta haɗa kayanta. Sai kuma a lokacin ne su Nuratu suka san da tafiyar da Sahiba. Nibrasko da ke wajen aiki bata sani ba. Kai tsaye AA da ya shigo sashin Ummu ya nufa. Daga ita sai Manal a falon. Bayan ya gaida Ummu, Manal ta gaishe shi ba tare da ta kalle sa ba. Shi ma kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa. Don wani irin kyawu ya ga ta yi masa a bayyane. Ya san tun daren jiya Ummu ke ma yarinyar ta ta gyaran jiki da kayan haɗi na musamman da Hajiya shi bata kawo mata ba. Kana tana kuma bata abubuwa tana sha. Ita dai Manal ta tsargu da abin da Ummu ɗin ke bata. Dan ta sha gani a wajen su didinta suna sha. Amma sai bata nuna ba, ta dake kamar bata gane komai ba. Kaya kala nawa kika ɗiba? AA ya yi maganar idanuwansa akan Manal, muryarsa a dake don ransa a ɓace yake. Rashin walwalarsa yau a bayyane take. Mami ce kuma ta haddasa hakan a gare shi. Dan kace-kace yau ta yi masa akan wannan tafiyar tasu da Manal. Har da cewa ma sai dai a fasa da Manal ɗin ko kuma shi ya fasa. Sai da ya mata alkawari akan Nuratu da kafa masa sharaɗin kiranta kullum. Sannan kuma ta masa Allah ya isa idan ya mu'amalanci Manal a shimfiɗa. Tunanin nasa ya kauda gefe. Nan ya sake maimaita maganar ga Manal da ta kamar bata ji sa ba cikin yanayin ɗan tunzura. Kallonsa Manal ta don har ga Allah sai yanzu ne ta ji abin da ya ce. Da farko hankalinta na kan chatin ɗin da take da sididinta ne. Ganin yadda ya tsatsare ta da nashi kaifaffun idanuwan a gaban Ummu kuma ko kunya babu, sai ta ɗauke nata da sauri a sanye ta ce masa, 10. Bai sake cewa komai ba sai miƙewa da ya fita. Da kallo duk suka bi shi. Ummu kuma ta fahimci ransa a ɓace yake matuƙa. Amma sai ta tunanin ko daga waje ne aka tunzuro shi. Babu jimawa ya dawo da madaidaicin traveling bag na trolley mai shegen kyau. Bai ce komai bai wuce ɗakin Umma da shi. Fin mintuna 10 sai gashi ya sake fitowa da shi. A falon ya ajiye, sannan ya ɗan kalli Manal ɗin ya ɗauke idanuwa yana ƙoƙarin ficewa. Ciki ciki ya furta cewa, "Ki bar wancan." Daga haka ya ficewarsa. Kallon juna Ummu da Manal suka yi, fuskar Ummu da damuwa ta ce akwai abin da ke damunsa. Ƙasa Manal ta yi da kanta, don ita kan bata san ma me za ta ce ba. Ita ma ta fahimci akwai damuwa a tattare da shi, duk da ta san wannan normal ne a halinsa. Dama idan kaga sakewa a tattare da shi to lalle suna tare ne, don ita san ba ta son yanayin baƙin muskilancin nan nashi. Shi yasa duk yanda za ta saka shi magana ta sani. Ƙarfe 4:30 na yamma su AS suka iso domin ɗaukar su. Shi ne ya fara fitowa daga sashinsa. Sanye yake cikin ƙananan kaya normal, wandon jeans black da t-shirt black, wadda ta kwanta masa a jikinsa sosai. Dan irin mai santsin nan ce da laushin jiki.
Ya ci zanzaro brown ballet da ya fiddo da ainihinsa na dogon mutum da ke tsaye sosai a siffarsa ta zakin. Sai jacket da ita ma ta kasance brown colour a hannunsa ya sakala ba tare da ya saka ba. Sosai fuskarsa da ta sha gyara gashin sajensa ya kwanta lif-lif ke a ɗaure. Kamar koyaushe idanuwansa manne da siririn fari tas ɗin gilas ɗinsa da ke sake ƙawata shi. Tafiya yake ɗaiɗai kuma a nutse cike da ƙasaita yana gyara agogo a tsakiyar hannunsa. Takalmansa masu kyau sau ciki na ba da ƙarar sauti kaɗan-kaɗan. Sosai Nurai ta shagala da kallonsa. Ji take tamkar ta haɗe sa ta huta. Dan da ya ɗan gitta ta zuwa gaban mami mai yattaccen ƙamshin sa da ki hancin ta ji ta ilahirin jikinta na rawa. Ya'ya bai san ma tana yi ba dan shi ko lura da ita bai yi ba a wajen. Ya ɗan zuba ma mami idanuwa kafin ya risina cike da girmamawa ya furta cewa, "Mami, za mu wuce." Kin yarda mami ta ta kalle sa. Kasancewar su Umma a wajen kuma sai ta yi masa addu'a cike da nuna rashin kulawa kamar yadda take musu. Muryarsa a sauƙaƙe ya furta cewa thank you a hankali. Sai kuma ya matsa gaban Abba. Murmushi Abba ya masa tare da ɗaura hannunsa a kafaɗarsa. Sai kuma ya matsar da bakinsa kusa da kunnen AA ɗin ƙasa-ƙasa ya furta cewa, "A rufin asiri a dawo min da yarinya ta lafiya, Ummu Boys. Ka ga dai gudun rigimar uwar taka ya sa na baka salin alin." Idanu AA limshe tare da sakin guntun murmushi kansa a ƙasa. Ba tare da ya yarda ya kalli Abban ba ya gyaɗa masa kai. Muryarsa a sanye ya ce, "Insha Allahu Abba zan cika alƙawari." "To, Allah yi muku albarka." Abba ya faɗa yana murmushi da ɗan bubbuga kafaɗarsa. Gaban Ummu AA ya ƙarasa. Manal na gefen ta sanye cikin abaya red colour da ta yi mata matuƙar kyau. Ta yi rolling kanta da mayafin. Sai mitsitsiyar handbag ɗinta a hannunta. Suna haɗa ido ta kau da kanta, shi ma nashin ya maida a kan Ummu. Cike da kulawa ya rungume ta. "Ummu na, zan yi missing ɗinki," ya faɗa cikin maƙoshi. Murmushi Ummu ta yi tare da ɗan bubbuga bayansa sai kuma ta ɗago shi cike da kulawa fuskarta da murmushi ta shafa fuskarta. "Ni ma haka auta, amma kar ka damu, kamar yau ne za ka dawo. Ga baby na nan za ta kular min da kai." Ta yi maganar tana juyowa ta kamo hannun Manal a cikin nasa ta sanya. A tare kuwa suka saki ɓoyayyar ajiyar zuciya. Sai dai a zahiri kowa a dakensa yake. Dan Manal ma kanta a ƙasa yake. Shi ne ma da yake kallon ta ƙasa-ƙasa. Addu'a sosai Ummu ta yi musu tare da damƙa ma junansu amanar kansu. Daga haka ta ce su je, lokaci na ƙurewa, ga shi jirgin su ƙarfe 5:20 zai tashi. Sai yanzu ne Sahiba ta buɗe baki da ƙyar ta musu addu'ar dawowa lafiya. Hakan ne ya zaburar da Nuratu ita ma ta ce masa, "Ya ee Allah i tsare." Hannu kawai ya ɗaga musu tare da kai ɗaya hannun nasu ya amshi trolley ɗinsu da Manal ta kama za ta ja. Ɗan ɗagowa ta ta kalle sa. Suna haɗa ido ta janye tare da sakar masa akwati.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya, ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi. Akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun maigidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki.
Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa, kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.